Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugabannin duniya da tsofaffin sojojin da suka tsira daga yaƙin duniya na biyu sun haɗu a Faransa domin bikin cika shekara 80 da samun gagarumin nasara a lokacin yaƙin duniya na biyu. A jamhuriyar Nijar, al'umma na nuna matuƙar damuwa sakamakon yadda ruwan saman da ke haifar da ambaliya ke laƙuma rayuka baya ga rushe gidaje.
Yanzu ma da mace-mace da aka samu na fara wannan sai karan jiya an yi magana 10, yanzu ko da ke a ce ya kai 13, amma 10 cikin 10 da aka samu na fari ma tara duka gida ne ya faɗa ma mutane.
Fadar gwamnatin Najeriya ta fito ta musanta rahotannin da ke cewa har yanzu bata daina biyan tallafin man fetur ba.
Zancen kuma a ce ka cire abu sannan a ce ana biyan kuɗi a kan shi, to babu wannan magana a yanzu dai. Wannan kirkira ce kawai ta wasu waɗanda suke ƙoƙarin kawo rudani a cikin al'umma ko kuma su nuna cewa gwamnati ta yi amai ta lashe.
Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Chadi ta amince ta inganta alaƙar tsaro da Moscow yayin da ƙasar ke fuskantar ƙaruwar barazanar tsaro. Za a kuma a ji yadda wasu 'yan majalisar dokokin Najeriya da suka fito daga arewacin ƙasar ke martani kan ƙudurin kafa hukuma da za ta sanya ido kan kiwon sake a faɗin ƙasar. Amma sai bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto mana cikakkun labaran duniya.
Shugaba Biden ya yi amfani da jawabinsa a ranar tunawa da shekara 80 da samun gagarumin nasara a yaƙin duniya na biyu wajen jan hankali akan buƙatar ɗaukar mataki akan yaƙin Ukraine da Rasha. Da yake jawabi ga shugabanni da tsofaffin sojoji, Mr. Biden ya ce har ya zuwa yanzu ƙasashe ana yunkurin kawo ƙarshen yaƙin, wato mulkin mallaka da kuma danniya. Kuma har yanzu Ukraine tana ƙoƙari wurin kare kanta daga irin wannan mulki na danniya daga Rasha.
Here in Europe, we see one stark example, Ukraine.
Shugaba Biden kenan yake cewa nan ma a Turai muna ganin misali karara inda masu danniya suka afkawa Ukraine, amma duk da haka ƙasar ta jajirce wajen kare kanta. Taron na Faransa ya samu halarcin shugabanni daga ƙasashe daban-daban na duniya. An kashe gwamman mutane a wani harin sama da sojin Isra'ila suka kai wata makarantar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tsakiyar Gaza, inda Falasɗinawa da dama ke zaman gudun hijira. Hukumomi sun ce mutane 6,000 ne ke zaune a cikin makarantar kafin harin.
The Israeli military gave a briefing to journalists earlier saying that this was a precise strike,
Wakiliyar BBC ta ce sojin Isra'ila sun shaida wa manema labarai cewa sun kai harin ne bayan samun bayanan sirri da suka tabbatar da zaman mayaƙan Hamas a makarantar, kuma harin yayi nasara. Sai dai hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ilan ta kai harin ne ba tare da bin ka'idar da suka dace ba. Amurka da Birtaniya da Faransa da Jamus da kuma Sifaniya na cikin ƙasashe 17 da ke neman Hamas, wato da ke neman Hamas ta amince da sabon tayin tsagaita wuta da kuma sakin mutanen da ta yi garkuwa da su. Sanarwar da fadar White House ta fitar ta kuma yi kira ga shugabannin Isra'ila da na Hamas su yi duk abin da ya dace domin ganin an cimma nasara a kafa yarjejeniyar. Wato majiya daga ma'aikatan da jami'an tsaro da ta Masar ta ce ana ci gaba da tattaunawa da Masar da Qatar da kuma Amurka ke jagoranta, amma an koka da yadda tattaunawar ke samun koma baya. To kuna shan labaran ne kai tsaye daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Rasha ya kammala ziyarar da ya kai nahiyar Afirka, inda ƙasar Chadi ta zamo ƙasa ta ƙarshe da ya ziyarta. Sergei Lavrov ya jaddada aniyar Rasha ta ci gaba da baiwa gwamnatin Chadi da tallafin da take buƙata domin yaƙi da masu tsatsauran ra'ayi a yankin Sahel. Mr. Lavrov ya ziyarci Burkina Faso da Gini da kuma jamhuriyar Congo a wani mataki na faɗaɗa alaƙar Rasha da ƙasashen Afirka. Yanzu haka dai Rasha tana ɗasawa sosai da ƙasashen Afirka, musamman waɗanda sojoji suka ƙwace mulki. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yana faɗaɗa aikinsa na tallafawa jama'a a Sudan cikin gaggawa. Ya ce yana fatan tallafin nasa ya kai ga ƙarin mutane miliyan 5 zuwa ƙarshen shekara.
Domin kaucewa yaduwar yunwa, musamman a yankuna irin su Alfasha da kuma Khartoum.
This is double the number of people the organization had initially planned to support.
Wakilin BBC ya ce wannan ya ribanya yawan mutanen da shirin ya tsara tallafawa tun da farko. Shirin na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya ce matsalar abinci na ƙara taɓarɓarewa a Sudan, kuma idan aka yi sakaci zai zamo wato yanayi mafi muni da aka taɓa gani a cikin shekara 5. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Badamasi Abdulkadir Muktar. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, shugabannin duniya da tsofaffin sojojin da suka tsira daga yaƙin duniya na biyu sun haɗu a Faransa domin gudanar da taron kwanaki 3 na cika shekara 80 da samun gagarumin nasara a lokacin yaƙin duniya na biyu. A wani jawabi da gabatar a wani wurin tunawa da mazan jiya na Birtaniya a gabar tekun da suka yi mamaya, Sarki Charles ya jinjina wa mazan jiyan da suka kasance a yaƙin da ya soma 'yantar da yammacin Turai daga 'yan Nazi. Ya ce rana ce da ta koyar da amfanin haɗin kai wajen yaƙi da musgunawa. Ga rahoton Rabi'a ta Kabir Ranka.
Yadda aka buɗe taron kenan a Normandy, inda aka fara da busar sojojin Birtaniya. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce a koda yaushe ƙasarsa za ta riƙa tunawa da jajircewa da sadaukarwa da waɗanda suka yi gumurzun.
France will never forget the British troops who landed on D-Day and all their brothers.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron kenan yake cewa Faransa ba za ta taɓa mantawa da sojojin Birtaniya waɗanda suka yi gumurzu a yaƙin duniya na biyu da sauran 'yan uwansu waɗanda suka samar mana da 'yanci. Rashin son zuciyarsu da sadaukarwa da suka nuna ne ya ba mu ƙwarin gwiwar sauke nauyin da ke kanmu. Saboda haka ina miƙa godiyata a gare ku kan jajircewarku. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya gabatar shi ma da jawabi ga tsaffin sojojin da suka tsira daga yaƙin duniya na biyu da suka samu damar halartar taron na yau.
Whether you fought on the beaches, whether you were an engineer or a radio operator.
Firaministan Birtaniya kenan yake cewa da waɗanda suka yi yaƙi a bakin teku, da waɗanda suka yi a jirgin sama, da masu tuƙi, da jami'an leƙen asiri, da injiniyoyi, kai har ma da ma'aikatan rediyo. Ku sani ƙwazonku ya 'yantar da nahiyar nan, ya kuma gina sabuwar duniya. Kun yi duk abin da ya dace, saboda haka kuna bin mu bashi kan komai. Shugaba Zelensky na Ukraine na cikin shugabannin da ke halartar taron, sai dai ba a gayyaci Rasha taron ba, matakin da ake ganin yana da alaƙa da mamayar da Rashar ta yi wa Ukraine.
A gaida Rabi'atu Kabir Ranka da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta musanta bayanan da ke cewa tana ci gaba da biyan kuɗin tallafin man fetur da ake yadawa cewa ta keɓe naira tiriliyan 5 da miliyan 400 domin biyan tallafin man a wannan shekara ta 2024 kawai. Wannan ya biyo bayan wani labari da ya ce gwamnatin ta fitar da wani rahoto mai shafuka 60 da a ciki aka nuna shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ci gaba da biyan tallafin, duk da cewa shekara ɗaya da ta gabata ya bayar da sanarwar dakatar da shirin. Ga dai rahoton Zubairu Ahmad.
A cewar rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa a ranar 5 ga wannan wata na Yuni da kuma aka bayyana na gwamnatin Najeriya ne, ya nuna da cewa gwamnatin na shirin amfani da fiye da dala biliyan 3 a wannan shekarar kaɗai ta 2024 da za ta ci gaba da zuba a matsayin tallafin man fetur. Wannan adadi dai ya zarce na shekarar bara ta 2023 da rahoton ya nuna an biya dala biliyan 2 da miliyan 400 a matsayin kuɗaɗen tallafi. A cikin rahoton da aka ce an miƙa shugaban ƙasa kwafinsa, ya nuna za a kashe kimanin naira tiriliyan 5 da dubu 400 nan da zuwa ƙarshen wannan shekara ɓangaren bayar da tallafin. To amma kuma bayan fitar da rahoton, gwamnatin Najeriya ta karyata cewa suna ci gaba da biyan kuɗin tallafi bayan da aka dakatar da shi a bara, inda suka nemi jama'a da su yi watsi da wannan batu. Malam Abdulaziz Abdulaziz shine mai magana da yawun shugaban Najeriya.
Wasu mutane suna yawo da wata takarda da sunan cewa ita ce wadda shi minista ɗin ya gabatarwa da shugaban ƙasa, wanda kuma a ciki suke nuna cewa za a kuma gwamnati ta ware kuɗi naira tiriliyan 5.4 domin biyan wato tallafin mai, wanda a wannan magana ba haka take ba, domin wannan takarda da ake yawo da ita, wadda da ita ce ba su ɗan jaridu da kuma wasu mutanen jam'iyyar adawa suke amfani suna waɗannan maganganu, ba takarda ce da ta fito daga hannun gwamnati ba, sahihiyar takarda ba ce. Gwamnatin tarayya ta riga ta ɗauka matsaya akan wannan magana ta tallafin mai, Kuma babu komawa baya a kai, kirkira ce kawai ta wasu waɗanda suke ƙoƙarin kawo rudani a cikin al'umma ko kuma su nuna cewa gwamnati ta yi amai ta lashe.
Wato a cikin wannan kundin da ya fito, kamar bayanin da ake yi cewa har yanzu shugaban kasa bai dai sahale ko bai amince da shi ba. Wannan ya nuna kenan dai akwai wasu shirye-shirye masu kama da haka.
A ba haka ake faɗa ba, magana biyu ce. Wato ana cewa shi wannan kundin da aka gabatar din ma shugaban kasa bai ma amince da shi, wato amma wanda aka gabatar din babu wannan magana din kamar yadda shi ministan a yake faɗa. Wannan abu ne da aka ɗauko shi daga wani waje daban aka saka shi, yake ƙoƙarin a yaɗa shi a matsayin abu wanda yake na gaskiya, bayan kuma ba haka bane.
A watan Disamban shekarar 2023 da ta gabata ma, gwamnatin Najeriya ta yi watsi da wani bayani da Bankin Duniya ya fitar inda yake gargaɗin ta game da ci gaba da biyan tallafin. Kazalika, ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris shi ma ya fito fili yana mai cewa maganar da tallafin man fetur da aka riga aka cire ta zama tarihi, domin kuwa Najeriya ta ƙara samun kuɗaɗen shiga da bunƙasar tattalin arzikinta a dalilin dakatar da shi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kano kuma, bayan doguwar muhawara akan ko wata babbar kotun tarayya tana da hurumin sauraron kara game da masarautun jihar guda biyar da aka rushe ko a'a, Mai shari'a AM Liman ya sanya ranar Alhamis mai zuwa don yanke hukunci. Tun da farko kotun ta buƙaci ɓangarorin biyu na shari'ar su mata bayani akan ko tana da hurumi ko a'a. Inda lauyan gwamnati ya shaidawa kotun cewa shi kansa mutumin da ya shigar da ƙara ba shi da hurumin neman haƙƙi, saboda dokar da ta bashi ikon zama ɗan majalisar sarki ta an rushe ta. Sai dai lauyan mai ƙara ya shaida wa kotun cewa batun take haƙƙin ɗan adam al'amari ne da ba shi da iyaka, don haka kamata ya kotu ta ci gaba da sauraron shari'ar. Ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin cikakken rahoton.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin A Faɗa a Cika. A wannan karan shirin namu zai tattauna ne akan ci gaba ko kuma akasin hakan da aka samu a mulkin dimokuraɗiyya, musamman ga matasa a Najeriya. Bar na fara da kai Dr. Kabiru Sufi, wato masanin kimiyyar siyasa. Kaga ra'ayoyin mutane daga sassa daban-daban na Najeriya akan yadda suke kallon mulkin dimokuraɗiyya da kuma shekara ɗayan da wannan gwamnati ta yi a kan mulki. Shin kai a ganinka ci gaba aka samu ko akasin haka?
Gaskiya ne, a cikin waɗanda suka yi magana akwai wanda ta yi batun cewa an samu abubuwa guda biyun. An samu ci gaba ta wani ɓangaren, kuma an samu akasin hakan. Duk da ta ce a ɓangaren ta akasin hakan ya fi yawa. Kuma daga sauran waɗanda suka yi jawabai za a iya cewa lallai akwai matsaloli da aka samu, kuma kusan gaba ɗayansu za a ce akasin hakan shi ya fi yawa. Da farko sun nuna cewa an samu canjin da suka sa aka yi shi, suna da hope na akan cewa al'amura za su inganta. Alal misali, akwai wanda ya batun an janye tallafin mai ba tare da an samar da wani abu da zai rage raɗaɗin abin da suke ji ba, ko kuma abin da muke ji gaba ɗayan mu ba.
To madalla Dr. Kabiru Sufi. Dr. Rukayya, na san kina bibiyar abubuwa da dama da suke faruwa, musamman lamuran siyasa da na tattalin arziki. Shin me zaki ce ke kuma akan ci gaban da aka samu ko akasin haka?
Talaka kamar ni, kamar yan uwana da suke nan, abin da muke so mu gani shine mu gani a ƙasa. Akwai yunwa, mutane na jin yunwa. Akwai garin, akwai unguwar da aka ce ma ana dan waken sayarwa a cikin garin nan, wallahi bukin ruwan ake yi, because mutane in suka sha zai ɗan riƙe su, dan da kanwa a ciki da ɗan taste yana da kuma kauri. To irin abin kaman gaba gaba yake yi.
Sunana Usman Nagoda, kuma na zo daga kasuwar Kantin Kwari. Yanzu halin da kasuwanci yake ciki bai da control ne. Ba wanda zai iya gaya miki ainihin, sai dai shi a iya ɓangaren da yake. Kamar mu yanzu a ɓangaren da muke a kasuwar Kantin Kwari, mutane da suke foreigners sun shigo, 'yan Chinese sun karɓe kasuwar ta hanyar ƙarfi da ba mu da shi kamar nasu, da kuma tallafi da ba ma samu daga gwamnatoci kamar yadda suke samu, da kuma ragwanci da yake tsakaninmu da rashin dokoki.
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Mariya Ishaka, ni ce shugaban masu lalurar zabiya ta jihar Kano, kuma ni ma 'yar kasuwanci. Misali 'yan haya yanzu, kamar in ba da misali, akwai shagon da nake haya. Tun da na fara shagon nan a 80,000 na karɓe shi. Bayan shekara 3 aka ce mai 100,000. To yanzu haka shekarar nan an ce 250,000. Kuma shagon nan akalla ya shekara 40 da aka gina shi.
To ya ilahi, ni ma ya kayana ba za su karu ba saboda in biya kuɗin haya.
So alal hakika wannan matsala ta shafe mu ɗalibai ba kaɗan ba, saboda a yanzu ɗalibi abin da zai transport zuwa makaranta ma gagara sai ke hand out ta gagare shi, malami a zabure, ɗalibi a zabure, dukansu sun gigice. To wane ne daga ciki zai koyar da wani?
To madalla, wannan shiri na A Faɗa a Cika na BBC da tallafin gidauniyar MacArthur tuni an riga an naɗe shi a birnin Kano, kuma za mu kawo muku cikakkiyar tattaunawar a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu da maraice. A madadin filinmu na Ra'ayi Riga, sai ku tara domin sauraron shirin. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com akwai wasu labaran da za ku iya zuwa ku karanta. To gaba a cikin shirin za mu ji yadda wasu 'yan majalisar dokokin Najeriya da suka fito daga arewacin ƙasar ke martani kan ƙudirin kafa hukuma da za ta sanya ido kan kiwon saki a ƙasar. Amma yanzu bari mu je Chadi, inda ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Chadin ta amince ta inganta alaƙar tsaro da Moscow yayin da ƙasar ke fuskantar ƙaruwar barazanar tsaro. Ya shaida hakan ne a wani taron haɗin gwiwa na 'yan jarida a safiyar wannan Alhamis ɗin, jim kaɗan bayan ganawa da shugaban ƙasar Chadi Muhammad Deby. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da yaɗa jita-jita akan alaƙar Rasha da ƙasashen yankin Sahel irin su Mali da Nijar da kuma Burkina Faso. Ga rahoton Rabi'a ta Kabir Runka.
A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, Mr. Lavrov da takwaransa na Chadi sun ce za su ƙara ƙarfafa tsohuwar dangantakar diflomasiya ta shekara 60 da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sakataren harkokin wajen na Rasha ya ce Chadi tana samun taimakon soji daga Rasha da kayan yaƙin da za su taimaka ga tsaron ƙasar, kuma ya ƙara da cewa za su ci gaba da yauƙaƙa dangantakar da ke tsakaninsu. Chad dai ita ce ƙasar da ta rage daga yammacin Afirka da ke yaƙi da mayaƙa masu da'awar jihadi da dakarun Faransa 1,000 ke ƙasar. Akwai dai babbar damuwa da ake nunawa bayan janyewar dakarun Amurka daga 'N'Djamena da kuma janyewar su daga Nijar da Mali da Burkina Faso, ƙasashen da kuma suka umarci sojojin Faransa su fice daga ƙasashen su. Sai dai ministan harkokin wajen Chadi Abderaman Koulamallah ya ce ƙawancen ƙasarsa da Rasha ba zai shafi hulɗar Chadi da Faransa ba wadda ta yi mata mulkin mallaka. Mr. Lavrov ya yi amfani da ziyarar wajen ƙarfafa hulɗa a wasu fannoni na makamashin nukiliya da noma da ayyukan ci gaba. Ya kuma bayyana shirin Rasha na ƙara yawan dakarun ƙasar masu bayar da horo. Yana mai nuna manufar Rasha na ƙarfafa tasirin ta a yankin yammacin Afirka.
A gaida Rabi'a ta Kabir Runka da wannan rahoton. Idan muka je kusa da Chadin, wato Nijar, ma'aikatar kula da ayyukan jin kai da yaƙi da afkuwar bala'o'i ta ƙasar Nijar in ce ta fitar da rahoton farko da ke ba da bayani kan girman ibtila'in ambaliyar ruwa da damunar bana ke haifarwa. Yanzu haka dai sama da mutane 10 ne suka rasa rayukansu a ambaliyar, wasu kuma sun jikkata tare da raba sama da mutane 380 da matsugunansu. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ce tuni ta ɗauki matakan da suka dace don kare al'umma da kuma rage musu raɗaɗin matsalolin da ambaliyar ke haifarwa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Rahoton ya nunar da cewa ƙananan hukumomi 18 sun fuskanci ambaliyar ruwa, inda mutane 13 suka rasa rayukansu. Ma'aikatar ta ƙara da cewa wannan mummunan yanayi ya kuma shafi wasu mutanen 2,933 da suka rasa matsugunansu a cikin gidaje 381. Sai dai tuni hukumomin ƙasar suka ce sun fara zaman da suka saba na mako-mako wanda ke nazari kan matakan da ya kamata a ɗauka, kamar yadda ministar agajin gaggawa da ayyukan jin ƙai, Madam Aisa Lawan Wandarma, ke cewa.
Le Niger est confronté depuis plusieurs années à des inondations récurrentes impactant négativement la vie de nos populations et surtout celle des couches vulnérables et causant d'énormes dégâts.
Ta ce yau da wasu shekaru Nijar ke fuskantar matsaloli da ke da nasaba da ambaliyar ruwan sama, abin da ke taɓa rayuwar al'ummomin ƙasar, musamman masu rauni. Lamarin da ke haddasa asarar dukiyoyi da mata rayuka da kuma asarar ƙasar noma da ta kiyo. Ta ce duba da hakan ne ya sa ma'aikatar ministan da ke kula da agajin gaggawa da kuma ayyukan jin ƙai ke shiryawa tare da tafiyar da wani zama na mako-mako a tsawon lokacin damana na kwamitin da ke kula da wannan batu na ambaliya da ke ƙoƙarin nemo hanyoyin ragewa da kuma rigakafin illolin ambaliyar. Akan hakan ne kuma hukumomin suka yi gargaɗi ga jama'a kan gaggauta ɗaukar matakan hana ambaliya a birane da ƙauyuka, kamar yadda babban daraktan hukumar ƙasa ta hasashen yanayi Kacalla Gabce Lawan yake cewa.
Kowa ya san akwai wanda suka zamna cikin wuraren da bai kamata ba, ke wurin mazamnin ruwa ne.
Wanda bai kamata ba a zo a zauna. To wa'annan mutane bana dan Allah dan Annabi a taimake mu, kowa ya taimake kanshi a je can wani guri can daban anda ruwa ba zai tarra mutum ba. Yanzu ma da mace-mace da aka samu na fara wannan sai karan jiya an yi maganan 10, yanzu ko da yake an ce ya kai 13. Amma 10 cikin 10 da aka samu na fari ma tara duka gida ne ya faɗa ma mutane.
Shi ma a nashi ɓangare shugaban ƙungiyar mazauna karkara Malam Jubabanya ya kira ga mutane da su kiyaye su ma.
Muna kira ga mazamnan karkara, manoma ne ko makiyaya ne, bana damana ya daɗe bata zo ba, kenan bisashe sun gaji. To in dai sun ga halama kamar hadari za ta zo, ko ma kayi hadari ya zo, ya kamata su ji tsoro wurare inda ruwa yana gudu, kenan inda duk adda wani kore kar su kai bisashen su can. Sun san dai in ruwa ya zo, in dai bisa hanyar ruwa sun ka tsaya, ruwa zai wuce da bisashen.
Ko da yake Malam Abdu Naino Gajango, shugaban ƙungiyar mazauna karkara na FENAF, gwamnati ya kira domin a kare noman shinkafa a jihar Diffa.
Yau fiye da shekara 6 duk abin da ake nomawa manomanmu na shinkafa na Difa, in sun yi noman shinkafa kullum ruwan nan in ya zo sai ya tafi da wannan noma. A taimaka, a taimaka wannan aikin da aka fara a Difa a yanzu ma a taimaka.
A cewar ma'aikatar kula da ayyukan jin kan da yaƙi da afkuwar bala'o'i ta ƙasa, yankin Maraɗi ne yankin da aka fi samun asarar rayuka tare da mutuwar mutane 11, yayin da Zandar ta ba da rahoton mutuwar mutane biyu. Dangane kuma da waɗanda suka jakata, har yanzu jihar Maraɗi ce a sahun gaba da mutane 11, yayin da Talabiyar ke da mutane huɗu.
To an kai da Cima Ila Yusufu da wannan rahoton. To daga batun ambaliya sai wanda ya shafi kiwon sake amma a Najeriya, inda wasu daga cikin 'yan majalisar dattawan ƙasar da suka fito daga arewacin ƙasar suka fara mayar da martani kan wani kuduri na kafa wata hukuma da za ta sanya ido kan kiwon sake a faɗin ƙasar. Wani ɗan majalisar dattawan ƙasar Titus Tarangazam daga jihar Benue ne gabatar da kudirin da yanzu haka ya tsallake karatu na biyu. Sanata Muhammad Adamu Aliero mai wakiltar Kebbi ta tsakiya na ɗaya daga cikin masu adawa da wannan ƙudiri, ga kuma abin da ya shaidawa Abdu Halilu.
Yunkuri ne wanda ba zai tasiri ba, saboda duk abin da ya saba ma tsarin mulkin Najeriya, ko ka so ka yi shi ba zai samu karbuwa ba, mutane ba za su amince da shi ba. Ko hasali ma idan an je kotu, kotu za ta yanke hukuncin cewa wannan doka din ta saba ma tsarin mulki kuma ba za a yi ta ba.
To amma kakakin majalisa ya bari ya wuce karatu na biyu, me yasa?
Shi shugaban majalisa ba san dalilin da yasa ya ce a je second reading ba. Yana ganin wannan lokaci ne ma a ce wannan doka an kai ta wajen public hearing, mutane da yawa za su je su la'anci wannan doka din, tunda abin da ya saba tsarin mulki, in ba ka gyara tsarin mulkin ba abin ba za a yi wuce. Sai ka gyara tsarin mulkin tukuna kafin ka yi doka din. Mai yiwuwa ne idan an gyara tsarin mulki an cire wannan magana cewa kada wanda ya je wata jiha ya je kafa wani ko kasuwanci ne ko kuma ya yi gida ya je ya zauna ko shi makaranta ko shi wani aiki ne na yadda zai samu ingantar da rayuwar shi. In ba haka ba wannan doka din ba za a yi aita. Sai an canza wannan section 41 ne na constitution. In ba an canza shi ba wannan doka ba za ta tasiri ba.
Wasu suna gani kama wannan kiwo na wuri guda ya kasance kama wani abu ne na zamani. Wannan na nuna cewa arewa ba za su runguma zamananci ba.
Ai muna son a inganta kiwo ɗin shanu ko tumaki ko awaki, ai ci gaba ne, amma ya fi kyau a bar ma 'yan kasuwa su yi wani abu da kansu, ba wai gwamnati ta yi katsalandan ta shigo cikin aikin da 'yan kasuwa ke yi ta je ta yi ba. Kuma kamar yadda ka sani, duk abin da za a ce gwamnati yi to ƙarshen shi ko an fara shi za ga ya lalace. Mu ba za mu yadda a ɓata kuɗin gwamnati a je a yi wannan abin ba. Za a dai ba mutane dama, duk wanda ke son yi ya je ya nemi land ga gwamna ko kuma ga shugabannin community da ba shi dama ya je abin da duk yake so ya yi. Gwamnati a barta da harkar tsaro shi kaɗai ya ishe ta. Ka kwaso wani abu ka ɗora ma gwamnati, to abin zai wa gwamnati yawa. Don ita wannan dokar gaskiya ana so a kawo kabilanci a ciki. Mu kuma duk abin da zai kawo bambance-bambance na addini ko na siyasa ko na kabila ba za mu so a yi shi a cikin majalisar dattijai ba.
Ana ganin killataccen kiwo da ake cewa ya yi kiwon sake wanda ake son a kawar samar da albarka.
Ba shakka kiwon zamani da ake so a yi ya fi kiwon sake.
Inda za ka je ka samu an saki shanu suna yawo suna wa manoma ɓanna, ana zuwa ta faɗa da buge-buge da kashe-kashe. Wannan in akwai hanyar da za mu yi mu hana shi za mu yi, amma ba wai a tilasta mutane ba.
Sanata Muhammad Adamu Aliero kenan mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya a Majalisar Dattijan Najeriya. To a faɗin ƙananan hukumomin Najeriya 70 da kuɗin ce 774, mambobin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na NULGE sun gudanar da zanga-zangar lumana inda suka buƙaci gwamnatin tarayya da ta baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu na kuɗi da kuma na mulki. Duk da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar, ana zargin gwamnatocin jihohin da yin katsalandan a harkokin tafiyar da kuɗi da gudanar da harkokinsu. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Masu zanga-zangar lumana ɗauke da kwalaye masu rubuce-rubuce na cewa a biyo ƙananan hukumomi 'yancin su yanzu, a bar ƙananan hukumomi su numfasa, da kuma cewa a dakatar da tsohon bakin gwamnatocin jihohi sun karaɗe wasu manyan hanyoyin jihar Lagos ya da tsohon bakin gwamnatocin jihohi sun karaɗe wasu manyan hanyoyin jihar Lagos yayin da wasu suka taru a gaban ofisoshin ƙananan hukumomi.
The freedom of local government financial appropriation is not negotiable across the 774 local government.
Sun nuna cewa suna zanga-zangar tasu ta lumana kuma duk abin da suke nema shine 'yancin ƙananan hukumomi, kana babu batun ja da baya kan bukatunsu na sakarwa ƙananan hukumomi kurwasu a ƙasar. Comrade Adebayo Solomon, ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga a Lagos, ya yi jawabi ga jama'ar wanda ya ce suna neman 'yancin tafiyar da al'amuransu na ƙananan hukumomi ba tare da tsangwama daga gwamnatocin jihohi ba.
What we are appealing for, that we want local government autonomy so the local government can be in charge.
Abin da muke roƙo a kai shine muna son ƙananan hukumomi su zama masu cin gashin kansu ta yadda ƙananan hukumomin za su kasance masu kula da dukkan abin da ya zo musu daga rabon kasafin kuɗi da gwamnatin tarayya ta yi da kuma cin gashin kan mulki. Abin da muke nema kenan da yadda za mu iya bunƙasa yankunanmu da ke ƙananan hukumomi 774 a faɗin ƙasar nan.
Jama'ar da ke a wajen su barke da sowa da rera waƙoƙi inda suke nuna buƙatar 'yancin gashin kai da suka ce ya hana ƙananan hukumomi 774 a ƙasar yin kataɓunsu domin kawo ci gaban al'ummominsu. NULGE ta buƙaci a kawo ƙarshen wannan katsalandan cewa galibin ƙananan hukumomi a ƙasar suna samun ɗan ƙaramin kasafin kuɗi ne wanda da ƙyar suke iya biyan albashin ma'aikata da ƙananan ayyuka. Masu zanga-zangar sun jaddada cewa ana gudanar da wannan gwagwarmaya a duk faɗin ƙananan hukumomi 774 a faɗin ƙasar. Masana harkokin ƙananan hukumomi a ƙasar dai na danganta rashin samar da ababen more rayuwa sakamakon fatara da kuma taɓarɓarewar makomar ƙananan hukumomi da rashin samun 'yancin gashin kai. Wani suka ce ya samo asali ne daga muradun siyasa da gwagwarmayar mulkin mallaka na 'yan siyasa. Wani zargi da 'yan siyasa da gwamnoni a ƙasar suka sha nesanta kansu a ciki. Idan dai ana iya tunawa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda NULGE ta nuna, duk sun yi kira da a baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, inda wannan kira nasu ya yi daidai da matakin da NULGE take fafutuka a kai. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa ban sauya matsaya kan cire tallafin man fetur ba, in ji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Akwai laifukan da Majalisar Dokokin Kaduna ke zargin El-Rufa'i da aikatawa, labari muka wallafa, sai a je a duba. Akwai kuma shafinmu na kai tsaye inda ake karanta ko inda za a iya karanta yau ake gudanar da shari'a kan masarautar Kano da ma samun wasu ƙarin labaran. Duka da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kafin mu yi sallama.
Kun ji cewa shugabannin duniya da tsofaffin sojojin da suka tsira daga yaƙin duniya na biyu sun haɗu a Faransa domin bikin cika shekara 80 da samun gagarumin nasara a lokacin yaƙin duniya na biyu. An ji a jamhuriyar Nijar al'umma na nuna damuwa sakamakon yadda ruwan sama da ke haifar da ambaliya ke laƙuma rayuka baya ga rushewar gidaje. Fadar gwamnatin Najeriya kuma ta fito ta musanta rahotanni da ke cewa har yanzu bata daina biyan tallafin man fetur ba. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Chadi ta amince ta inganta alaƙar tsaro da Moscow yayin da ƙasar ke fuskantar ƙaruwar barazanar tsaro. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa wannan shirin, Fatawal Muhammad ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba, sai Allah ya kai mu, a huta lafiya.